Sunana Malam Yusuf Idris Gusau, APC Publicity Secretary na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
Gashi kun dawo a karo na biyu na wannan zaɓe da ake gudanarwa. Ya kake ganin yanayin zaɓen?
Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani kuma ba mu ɗaya muka gani ba, domin kun ma fi mu gani, domin idanunku sun fi yawa. A ku kun je wurare daban-daban, amma dai nan inda muke a wannan mazaɓa ta kasuwar daji, wato 013 da 002, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani komi lafiya lau, kuma zaɓe na tafiya kamar yadda ya kamata.
Babu wani hargitsi?
A yau babu gaskiya hargitsi. Kamar yadda kuka gani, an kawo jami'an 'yan sanda wanda kuna ganin su duka cikin wuraren nan, da kuma sauran jami'ai na tsaro wanda cikin iyawar Allah sun zo domin ba da tsaro ga masu jefa ƙuri'a da kuma shugabanni da kuma al'ummar wannan yanki.
Ya kake ganin nasarar
domin tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi lafiya. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan zaɓe supplementary ne, wato an zo a kammala sauran zaɓe ne na rumfunoni guda biyar wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce inconclusive ne, muka dawo domin cika shi. Wanda wannan ya bada dama muka zo kuma muka ci gaba da neman al'umma, kuma kamar yadda kuke gani al'umma sun karɓi jam'iyyar APC, alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, ya kake ganin nasarar jam'iyyar ku?
Ai nasarar jam'iyyar APC a fili take, ko sakamakon da ya fara fitowa yanzu ai kana gani muna da ƙuri'a 400 da wani abu, suna da ƙuri'a 43 a rumfa. Muna da ƙuri'a 300 da wani abu, suna da ƙuri'a 10 ƙuri'a 2. Ai wannan a fili yake. To balantane na in an gama lissafa a ga abin da zai faru. Dama abin da yasa suke ta kuka saboda sun fahimci cewa al'ummar jihar Zamfara ba su tare da su, kuma sun gaji da su, sun gaji da irin mulkin zalunci da danniya da suke. Ko 'ya'yan jam'iyyar suna faɗa cewa sun ƙi su taimaki kowa, ba sa son wani ya samu, domin su suna kallon cewa sun fi kowa sani, sun fi kowa iyawa. Wannan shine abun da ya sa al'umma suke tare da jam'iyyar APC. Mu jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, jam'iyya ce ta jin daɗi da walwala al'umma. Za mu bayar, za mu shayar, za mu kyautar, za mu ba da gida, za mu ba da mota, za mu ba da babur, za mu ba da abinci, za mu ba da kuɗi, za mu ba mutane magani kyauta a asibitota, za mu ba mutane kyautar abinci a makarantu, za mu ɗauki 'ya'yan talakawa mu kai su waje su yi karatu da cikin gida, mu biya musu kuɗaɗe da komai, abubuwa da dama. So wanda wannan shi yasa al'umma suka fahimci mu ba da taki kyauta, mu ba da kayan gona kyauta, mu ba da komai kyauta. Wanda wannan shi yasa al'umma suka ce jam'iyyar APC nan dai da suka sani ita suke yi. Wanda wannan ya nuna cewa shi yasa muke samun wannan gagarumin nasara.
Amma jam'iyyar PDP tana zargin jam'iyyar APC da nuna ƙarfin gwamnatin tarayya wajen kawo jami'an tsaro domin ƙarfafawa ga wannan zaɓe.
Shi gwamnan da aka bashi sojoji da 'yan sanda yana tafiya tare da su, jami'an shi ne? Jami'an tsaron Najeriya jami'ai ne na kowa. Mu matsayinmu na jam'iyya mun yi kuka. Sun ɗebo askarawa da 'yan sa kai da 'yan civilian JTF da saura sun kasu wajen zaɓe wanda dokar zaɓe bata bada dama ba. Shine muka koka ma gwamnati, muka goga ma shugabannin tsaro na ƙasa cewa ga abun da ke faruwa, wanda wannan shi ya bada damar da kuke gani aka zo jami'an tsaro suka karɓi wannan domin mu kare rayuka da dukiyar al'umma. Wannan zaɓe da muke so, ba ma son ko ɗan kaza a ya rasa ran shi, balanta ne har a rauratar da wani. Wannan kuma alhamdulillah, kamar da kuke ganin zaɓen nan, ko bugun wani da ice ba a yi ba balanta ne. Al'umma ne kawai suka taru suka zaɓi abin da suke so su zaɓa.
Idan har aka bayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara, wani
Jam'iyyar mu ba za mu yi irin wannan abu na rashin hankali ba ko hauka. Idan Allah ya baka nasara, to gode mashi kake. Idan ka gode ma Allah, to ba za ka je ka kashe dukiya ba, ka je ka ɓata dukiyar wani ko ka ji raunata wani. Don me amfanin wannan? Allah da ya baka sai ka yi sujudu shukur ka gode mashi, sannan sai ka aikata ayyuka na alkhairi domin nuna gode ma Allah. Sai ka yi walima, ka ci abinci, ka yi sadaka, ka gode mai, ka kyautata ma wani, ka je asibiti, ka ziyarci wasu domin buƙatar ka da Allah ya biya. Ba ɗabi'a bace ta musulma al'umma ka samu nasara, Allah ya taimake ka, ka je ka yi ɓanna, ka je ka bugi wani, ka je ka sare ma wani shago, ka je ka kwashe ma wani kayan gida. Wannan ai ba ɗabi'a, kuma ba ma yin haka a jam'iyyar mu.
Me sakonka na ƙarshe?
Saƙona shine mu gode ma Allah bisa ni'imar da ya mana, kuma mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala fitintinu da Allah ya jarabce mu da su na tsaro, Allah ya kawo mana sauƙin su, mu daina siyasantar da su kamar da jam'iyyar PDP ke yi.